Tare kafaɗa da kafaɗa. Na'am.
ويدعو لهم.
Wa yad'u lahum, annabi alayhi salatu wasalam yana wa sahabbansa addu'a, yana yi musu addu'a Allah ya shiga lamarinsu. Ko kamar addu'a da yawa Anas dan Malik yake cewa Allah kai masa albarka a cikin rayuwarsa, kai masa albarka a cikin dukiyarsa, kai masa albarka a cikin zuriyarsa, kai masa albarka, kai masa albarka. Sai da Allah ya wa Anas dan Malik albarka da ta zamanto sai da ya shekara 100 a rayuwarsa. Bayan haka Anas dan Maliku sai da ya wato haifi 'ya'ya 100 a rayuwarsa. Bayan haka Anas dan Maliku sai da ya mallaki gonaki. Anas dan Maliku sai da ya tara abin da yake na dukiya mai tarin yawa, wanda daga ƙarshe kuma daga bisani Anas dan Maliku ne da ya wannan tsawon ran sai da ya binne kusan rabin 'ya'yansa ko rabi da kwata da hannunsa saboda tsawon rai ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa. Hakan ka kalli Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma zaka ga annabi alaihi salatu wasallam ya roƙa masa, yake cewa Allah ya bashi, wato Allah ya fahimtar da shi abin da yake na addini da Qur'ani, ya fahimtar da shi ya kuma sanar da shi abin da yake na ma'anonin Qur'ani. Wanda saboda haka ne Abdullahi dan Abbas ya zama turjumanin Qur'ani, ma'ana shugaban masu fassara Al-Qur'ani bayan annabi alaihi salatu wasalam. Na'am.
وكانت ثيابه فوق الكعبين.
Eh, na'am, tufafinsa ya zamanto yana zama a wato.